Ina tuna wani bawan Allah ɗan ƙasar Iraki da ya taɓa ɓata rai da ni, muka tashi za mu yi faɗa saboda na masa haka. Yanzu mu a wurinmu me haka? Shi kuma ya dawo ne, na ga ya yi shiga ya burge ni, sai na masa haka, sai ya ɓata rai. Ce, "Mansur, ta subbuni, kana zagi na?" Kafin in yi masa bayani ya gane, shi ya ɗauka na san al'adar su cewa haka zagi ne. Yanzu don Allah a cikin ku akwai wanda in na masa haka zai ce na zage shi? To ina tabbatar muku, kafin mu gama makaranta sai da wata rana shi kuma ya zage ni, shi bai san ya zage ni ba saboda ya mun haka. Su kuma a wurin su haka kaman yi maka haka ne. Kuna gane bambancin al'ada? Sannan irin wannan misalan suna da yawa, suna da yawa. Akwai lokacin da ina zaune a gaban malamin da na yi karatun Alkur'ani a wurinsa, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash, hafizahullah. Na ajiye Ƙur'ani yana hannuna ka, sai na ajiye a ƙasa, sai na miƙe ƙafafuna, sai sauri ya daki ƙafata, ya ce, "Wannan kafirci ne, ka miƙa ka nuna tafin sawunka wa Alƙur'ani kafirci ne." So da su a wurinsu tafin sawu ƙarshen in za ka zagi mutum ka wulaƙanta shi shine kuna zaune ka juya tafin ƙafar ka ya gani, to ka gama zaginsa kenan. In kai haka wa Ƙur'ani ka sani me kai? To shi da yake ya san ban sani ba, shi yasa ya dake ni, ya ce, "Naɗe ƙafarka, kana kafirci." Ina fata kuna fahimtar bambancin al'ada. Yana daga cikin bambancin al'ada da za ka ga mu yanzu a wurinmu, kana zaune da kai da mutum da yake da kima ko daraja a wurinka, ka yi tusa a gabansa? Amma da yawa daga cikin ƙasashe na musulmi su a wurinsu ba komi ba ne mutum ya gyara ya karkata ya yi tusa kuma mutane suna jinsa, sai a ce lafiya kenan. In mutum ya ji warin bai ishe, in mutum ya ji warin bai masa ba, ya tashi ya fita, in an yi ya dawo. Wannan duk yana cikin bambancin mai al'ada. Yanzu su a wurinsu don kai wannan ba wani maganar zubar da mutunci a al'adar su fa nace, ban ci addini ba. Shi yasa zaka samu abubuwa da yawa inda ake samun ci karo tsakanin al'adu irin namu. Yana daga cikin abun da muka saba yanzu, idan akwai ni da wani ɗan Najeriya ko wani ɗan Afirka muna zaune tare, sai ga wani Balarabe ko Bature ko ɗan Asia muna cin abinci tare. An saba a makaranta ana haɗuwa, tun da duka makaranta ce international, kowa akwai. Idan ana cin abinci, mu a wurinmu in ka ci ka ce, "Kai, wannan miya kaza kaza," ka fara kawo labarin abin da ya faru shekara 8 da suka wuce, me suna wannan abun? Su kuma a wurinsu ba su san wani abu shi santi ba, ba su san shi ba kwata-kwata. Shi yasa in ka ga mutum yana cin abinci yana zance yana shirme, shi kuma ka masa dariya, sai ce, "Me abin dariya?" Shi zai ganka me kuma kana so ka masa bayanin santi, ta ya za ka yi kai bayani ya gane ma bai san shi ba. Ina fata muna fahimta. To wannan duka na yi wannan mukaddima ne don mu fahimci wannan karatun. Akwai abu da yawa da mutane suka zurfafa saboda su a al'adarsu sun ɗauka mummunan abu ne, amma a wurin wasu al'adarsu ba komi ba ne. Shi yasa kar ka hukunta wasu da al'adarka. Kun ji wannan mukaddima? To ku ajiye ta, bari mu ci gaba da karatu.